إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 30 ga watan Rabi al'awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 6 ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallacin. Yau shine tafsiri na 10, zama na 10, kaset na 10 a cikin tafsirin Suratul Isra, ɗaya daga cikin surori nan da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qabla al-hijra. Har yau muna cikin aya ta farko, inda muke bayani akan tafiyar nan mai girma da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Wallahi babu wanda ya isa daga cikin halittun Allah a yi irin wannan tafiyar mai albarka da shi in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda mun ji tafiyar daki-daki ko yanda aka ɗauko tafiyar mun kawo har masallacin Baitul Maqdis. Sa'annan mun gama bayani game da masallacin Baitul Maqdis, Yanzu kuma za mu ɗauki tafiya daga masallacin Baitul Maqdis zuwa sama, wadda wasu malamai suke kira al-Mi'raj, waton tafiya zuwa sama, wanda ita ma al-Mi'raj ɗin Isra'i ce, domin tafiyar dare ce. Cikin dare ɗaya aka yi wannan tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga za a yanka tafiya zuwa sama, wanda wancan satin na yi bayani ko? Na ce duk da wannan universe ɗin tamu, alam namu, idan an ce za a keta shi, za a yi tafiyar kilomita septillion 880, 880 septillion kilometers. Sannan a ci gaba da tafiya, a yi tafiyar da Allah kaɗai san tsawonta, sannan a cimma sama ta farko ko? Sai ga shi wani ya turo text message yana tambaya gare ni, duk da yake ta fuskar da yake tambayar yana tambaya ne cikin fushi. Na ɗauki waya na buga mishi, duk da haka dai cikin fushi yake tambaya, malam ka bani hujja inda aka ce tafiya daga duniya zuwa sama ta farko kilomita 800, septillion 880 ne. Kaga wajen iya faɗi har ka yanke yawan kilomitoci waɗanda suke tsakanin duniya zuwa sama ta farko. Ya shiga inda yake shiga ba na yake fita ba. Shi na ce mishi ya kamata mu ji tsoron Allah cikin duk abin da muke yi. Idan ba mu saurari kalamin mutum ba, to kada mu yi mishi hukunci. Sa'annan kada wani hikidi da ke cikin zukatanmu ko baƙin ciki ko hasada da ke cikin zukatanmu ta sa mu ƙima mutum adalci. Allah Maɗaukakin sarki ma yana cewa wala yajrimannakum.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar taƙaice, saboda ba mu da wadataccen lokaci, yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin, ƙiyayya ko wani ƙullazuci da ke tsakaninku da wasu mutane kada ya ɗibe ku ala Allah ta'adilu, ya kasance ba za ku yi adalci ba. Kada ku sa ƙiyayya ko hasada ko baƙin ciki kan wani gaban idonku ya kasance ba za ku yi mishi adalci ba. I'dilu, ku yi adalci. Wannan adalcin huwa aqrabu ila taqwa, shine mafi kusanci zuwa ga taqwa, shine mafi kusanci zuwa ga tsoron Allah, zuwa ga kare kai daga fushin Allah. Na ce ni abin da na faɗa cewa wannan universe tamu kurum in za a tsallake ta tafiya ce ta kilomita septillion 880. Sannan in an tsallake ta Allah kaɗai sai iya tafiyar da za a yi kame a kai sama ta farko ko? Har na ce in ma an tsallake ta sannan ne tafiyar za ta fara. Mazo sama ne taka faifai ko? Don haka ba na iyakance tsakanin duniya zuwa sama ta farko ba ne. Ya kamata a kiyaye wannan. To bayan wannan, sa'an nan ya zo da tambaya ta biyu cewa na ambaci gudu na haske, na ce kilomita 300,000, 300,000 kilometers per second. Sai ce ba haka na ba, ai 3 times 10 to the power of 8 ne. Don haka yana matsayin 300 million Kilometers per second na ce a'a. Magana ta gaskiya shine idan za ka auna shi mita per second, to 300 million meters per second ne. Amma idan za ka yi convert ya koma kilomita, sai ka yi times 10 to the power of minus 3. Zai koma 3 times 10 to the power of 5 kilometers per hour. 3 times 10 to the power of 5 kuma shine 300,000 kilometers per afwan, per second. Kilometers ɗina ka canza per second. Don haka kilomita 300,000 rana haske ke ci cikin kowane second. In za ka maishe shi ya koma per hour, sai kai multiply by 60, sai koma 300,000 multiply by 60, zai tashi 18 million. 18 million multiply by 60 don ya koma from second to minute times 60, from minute to hour times 60, sai zama 18 million times 60, zai koma 1 billion 80 million kilometers per hour. Don haka haske yana tafiyar kilomita biliyan 1 da miliyan 80 cikin kowace awa in za ka maishe shi haka. Don haka na lissafa mishi, sai gashi kuma ya komo yana inda inda. So akan samu wannan, mutane su riƙa tsaya su saurari abin da ake faɗi. Don haka dukkanin waɗannan abubuwan da nake ambatawa cikin sararin samaniya da sauransu, babu wanda na ƙirƙiro. Duka abubuwa ne waɗanda na karanta. Ilimi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa ma ɗan Adam, kuma Allah ya alƙawalin zai ba ɗan Adam wannan ilimin. Allah ya yi alƙawali, muna da shi a cikin Alƙur'ani, sa'annan muna da shi a cikin hadisai daban-daban. A wannan majalisin nawa na saba faɗin su da dama, gurare da dama inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mu. Sannan ba mamaki karatunmu na Litinin, in mun kai ambaton Baitul Ma'amur, kuma za mu dawo kan abin da ya shafi science ɗin ma, za mu dawo mu ambaci wasu daga cikinsu. Don haka ba ƙirƙirwa na yi ba, tafiya ce mai nisan gaske wadda babu wanda ya isa ya irin wannan tafiyar. Haske ma, in ka saki haske, light wannan, wadda daga America yau in an kunna wuta, cikin rabin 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 sakan ta iso nan Sokoto ko? To amma in ka kunna wuta da nan gabanin ta fita cikin sararin samaniyanmu inda ake kira universe, gabanin ta fita sai ta yi tafiya ta shekaru sama ga shekara biliyan 93 ba ta fita ba. Tana kashin gudu ba ta fita ba. 93 light years, 93 billion light years sannan ta fita. Shekara biliyan 93 tana kashin gudu ba ta fita ba. To amma cikin dare ɗaya an yi irin wannan tafiyar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba na aka tsaya ba, inda aka ji ya mazarce wannan tafiyar linkin ba linkin, Allah kaɗai sai iyakar yanda ya lullunka wannan nisan. Don haka tafiya ce mai girma aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ka diba daga sama ta farko zuwa sama ta biyu, ai yafi daga ma ƙasa zuwa saman farko nisa ko? Da sama ta biyu zuwa ta uku ya fi da ta ɗaya zuwa ta biyu nisa. Haka nisan ke ƙaruwa har a kai sama ta bakwai, har aje saman sama ta bakwai. Kuma kowace sama sai ya aikata wani abu cikinta, sa'an nan ya wuce har ya kai saman sama ta bakwai, har ya gamo abin da yake yi, ya kuma dawo ya sauka masallacin Baitul Maqdis, ya limanci manzanni da annabawa, sa'an nan ya koma garin Makka, kuma duka cikin dare ɗaya. To a cikin hadisin na Anas bin Malik, wanda Imamul Bukhari ya zo da shi a sahih, kuma Imamu Muslim ya zo da shi a sahih, ya ce ƙala Summa urija bina ila sama'id duniya. Sa'an nan daga nan masallacin Baitul Maqdis sai aka ɗaukaka da mu zuwa ga sama ta duniya, wadda Allah kaɗai sai iyaka nisanta. Idan ka ɗebe kilomita 800, saktiliyan 880, baka cire komai ba. Kamar multibiloniya ne cikin kuɗin shi ya ɗauki ₦5 ya sadaka da ita, ya ragu da wani abu? To haka ne idan ka ɗebe waɗannan kilomita saktiliyan 880 zuwa saman farko, baka cire komai ba. Allah kaɗai san yawan nisan saman ta farko. Don haka aka yi wannan tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da aka kai ƙofa inda ake shiga sama ta farko. Fastaftaha Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa. Faƙila, aka ce mishi, man anta, kai wane ne? Ƙala, ya ce, ana Jibrilu, ni mala'ika Jibrilu ne. Ƙila, aka ce mishi, wa mamma aka, wane ne yake tare da kai? Kun ga alamar an gan shi ko? Kuma an san ko shi wane ne. Amma tsari ne da Allah ya sa, wanda duk ya zo, ko da ya saba bi yana wucewa, idan ya biyo ta sama ya sauko ƙasa, in zai koma sai ya ƙwanƙwasa, kuma sai ya an tambaye shi wane ne. An fahimci wannan? Muna da hadisi daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yana cewa kunna na qara'u baba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi azafirina. Mun zamo muna ƙwanƙwasar ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gidan Annabi in mun zo muna ƙwanƙwasa, muna ƙwanƙwasa ba da baya hannunmu haka ba. Wannan ƙwanƙwasar ba Yahudi ce. An fahimci wannan? Duk abin da musulunci ya karantar, to sai ba Yahudi ya ƙoƙari ya karantar da kishiya, ya karantar da kishiya gare shi domin ya saba ma Allah. To su da akaifunsu suke ƙwanƙwasa haka, suna ƙwanƙwasawa bi a zafiri na da akaifunmu ko? Don haka mun kasance muna ƙwanƙwasar ƙofar manzo Allah da akaifunmu. To mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa, an ce wane ne? Ya ce ana Jibril. Aka ce wa mamma aka, wane ne yake tare da kai? Ƙala, ya ce Muhammadun, ya ce Annabi Muhammad ne. Ƙila, aka ce wa kad ursila ilaihi, shan an aiko zuwa gare shi? Ashe sun san akwai ranar da za a aiko a tafi da Annabi sama ko? Ƙala, mala'ika Jibril ya ce kad ursila, tabbas an aiko. Don haka fafuti halana, sai aka buɗe mana ƙofar sama, muka shiga cikin sama. Don haka ya shiga wani guri wanda ya bambanta da duniya ga baki ɗaya. Ya ce fa'iza ana bi Adama alaihi salam, ina dibawa haka sai gani na kicibis da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. A cikin wata ruwaya ya ce fa'iza rajulun ƙa'idun ala yaminihi aswida wa ala yasarihi aswida. Ya ce ana buɗewa sai gani na yi kicibis da wani mutum zaune. Ya ce a gefen daman shi akwai ruhuka, rayukan mutane ga sunan taruru na ruhi ruhi na mutane. Wa ala yasarihi, a gefen hagun shi ma aswida, akwai taro na ruhi ruhi da mutane. Waɗannan suna ɓangaren dama, waɗannan suna ɓangaren hagu. Fa'iza nazara qibala yaminihi, idan ya duba gefen shi na dama, da hika, sai in ga yayi dariya. Wai za nazara qibala yasarihi, amma idan ya duba gefen shi na hagu, baka, sai in ga yayi kuka. Ya duba gefen dama yayi dariya, ya duba gefen hagu sa'an nan yanga ya fashe da kuka. Yana gani na faƙala, sai ya ce marhaban bin nabiyyi salih wa ibn salih. Ya ce ina maraba da annabi nagari kuma ɗanɗa nagari, domin ko dukkanin wani mutum ɗanɗa ne ga Annabi Adam ko? Domin ko Annabi Adam shine asali gare shi. Fakultu man haza ya Jibril? Sai ni ce wai wane ne wannan ya Jibril?
Qala, sai ce mini Adamu, ya ce ai annabi Adam ne. Wa hazihi al-aswida an yaminihi, waɗannan taro-taro na jama'a da suke daman shi, ruhin da ke daman shi, nasmu banihi, ruhi ne na 'ya'yan shi. Haka ma waɗanda suke daman shi, hagun shi, su ma ruhi ne na 'ya'yan shi. Ya ce fa ahalul yamini, na dama, ya ce ahalul janna, su ne 'ya aljanna. Wal aswidatu lati an shimalihi, su kuma ruhukan da suke hagun shi, ahalun nari, su ne 'yan wuta. Don haka idan ya dubi 'yan aljanna zai yi dariya ko? Idan ya dubi 'yan wuta kuma zai yi kuka. Wanda wani hadisi da Imamun Nasa'i ma ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da mu, idan ɗan adam ya yi wafati, za a ɗaukaka da rai ne zuwa saman farko. Idan an je, in mumini ne za a buɗe ƙofa a shiga da ran, in ko kafiri ne za a ce a dawo da ran ko? Kun ga an dawo da shi, za a je da shi cikin ina? Cikin Sijjin ko? Rijiyar Barhut kenan, can za a jefa shi. To da an ba da labari sama an ce an yi mutuwa, na sama za su kama tambaya wane ne ya mutu, wane ne ya mutu. Da an shigo da ruhi za su duba, in wanda suka sani ne za su rugo, musamman uwa da uba za su rugo, za su tambaye ka labarin gida. Wane makwabcinmu ne kai, ya labarin gidana, ina su wane, ina su wanci? Sai ka ce hayya, ai wani ya riga mu yau yanzu kusan shekara 2 da tafiya, ba a zo muku da shi nan ba? Sai su ce wallahi ba a zo mu da shi ba. Sai su dafe kai, tunda ba a zo da shi nan ba, kenan an yi da shi cikin Sijjin. Don haka haka ake yi a kowane lokaci, rayuka, ruhuna sukan haɗu. An fahimci wannan? To na an tara ma annabi Adam su domin a gwada ma annabi ayoyin Allah. Ya duba dama ya yi dariya, ya duba hagu ya yi kuka. Ashabul yamini da ashabul shimali ko? Da kuma as-sabiqun as-sabiqun, matsirantan matsiranta, waɗanda suka fi kowa aikata aiki na gari cike al'umma, waɗanda ko cike aljanna su ne makusanta, su ake kusantarwa, su ne makwabta annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, su ne ke da daraja mafi ɗaukaka a cikin aljanna. Allahumma ja'alna minhum. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya cimma annabi Adam, ga kuma yanayin da ya cimma annabi Adam. Sannan annabi Adam ya tarbe shi tarbo wanda yake mai kyau. Sannan ya ga ruhuna na mutane 'yan wuta da ruhuna na mutane 'yan aljanna ko? Wanda wannan ya daidai da wani hadisi da Imamu Ahmad ya zo da shi a littafi Al-Musnad, shi ne hadisi na 27,558 daga Abu Darda, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu Adama hina khalaqahu. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam a lokacin da ya halicce shi. Fadaraba katifahul yumna, sai ya bugi kafaɗar annabi Adam ta dama. Fa akhraja zuriyatan bayda, sai ya fitar da zuriya faratas, ka annahum dur, zaka gansu kamar wani diamond, haka suke suna ta kyalkyali. Wada raba katifahul yusra, sa'annan ya bugi kafaɗar shi ta hagu. Fa akhraja zuriyatan sauda, sai fitar da wata zuri'a wadda take baƙi ƙirin, ka annahumul humamu, kamar dai su gawayi ne. Mun san gawayi ko? Sun yi baƙi kamar gawayi. Faƙala lillazi fi yaminihi, sai ce ma waɗannan da ya ciro daga daman annabi Adam alaihi salatu wassalam, ilal jannati wala ubali, ku waɗannan zuriyar Zan jefa ku cikin aljanna. Ya ce ban damu ba, bai rage ni da komai. Wa qala lillazi fi katifihi al-yusra, sai ce ma waɗannan da ya ciro a cikin kafaɗar annabi Adam ta hagu, ilan nari wala ubali, ya ce zuwa wuta kuma ni ban damu ba. To haka tun farkon halitta Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ƙaddarta mu kowane mutum inda zai je. Muna da wani hadisi, hadisi ne muttafaqun alaihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari, ya ce ihtajja Adam wa Musa, annabi Adam da Annabi Musa sun yi jayayya. Wani hadisi ma ya bayyana yadda jayayyan ta faru. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ina roƙo ka gwada mini annabi Adam. Ashe kenan ba haɗuwa suke koyo shi ba ko? Ya ce ina roƙo ka gwada mini annabi Adam. Allah ya karɓa mishi, ya kai shi har inda annabi Adam. Faƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya nemi annabi Adam ya ce mishi, anta Adamu lazi aghwaitan nasa. Ya ce yanzu kai ne Adam wanda ya halakar da mutane, wa akhrajtahum min aljanna, wa akhrajtahum min aljanna, kuma ka fitar da mutane daga cikin aljanna. Faƙala Adamu, sai annabi Adam ya ce, fa anta Musa allazi istafaka Allahu bi kalamihi. Kai ko ai kai ne Musa wanda Allah ya fifita ka da zance ne, ya yi zance da kai ba tare da tafinta ba. Mun karanta inda Allah maɗaukin sarki ya zance da Annabi Musa ko? Ya ce to ga kada wannan darajan wata lumuni, amma kuma kana zargina ala amalin kataballahu alayya qabla an yakhluqa samawati wal ard, aka aiki wanda Allah ya riga ya rubuta mini zan aikata tun gabani ya halicci sammai da ƙasa. Za ka zarge ni? A wata ruwa ya ce ta lumuni, kana zargina ala amrin akan wani al'amari ƙuddira alayya wanda an ka ƙaddarta gare ni ƙabla an ukhlaqa, gabanin a halicce ni. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya duna kai. To ai bayan annabi Adam ba ne, an riga an ƙaddarta mai da zai ci wannan itaciyar ko? Idan ya ci wannan itaciyar kuma za a fitar da shi aljanna, zai zauna a duniya ya haifi zuri'a, zuri'ar ta ci gaba da yaɗuwa, ta ci gaba da yaɗuwa har zuwa tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa hajja Adamu Musa. A nan sai annabi Adam ya hujjanci Annabi Musa, muƙabala ta ƙare. Wata ruwaya ta ambaci annabi ya ambaci haka har sau biyu. Wata ruwayan ta ambaci cewa annabi ya ambaci fa hajja Adamu Musa har sau uku. Don haka kun ga tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci kowane rai ya riga ya hukunta mai inda zai je ko? Ruhunan mu baki ɗaya Allah yakan tara mu. Akwai alƙawalin da Allah ya ɗauka da mu lokacin da ya halicci annabi Adam. Ya shafi bayan annabi Adam ya fitar da duk zuri'ar da annabi Adam zai haihuwa. Ya ɗauki alƙawali da mu. Wani hadisi ma idan hadisin ya inganta na Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna awwala man jahada Adamu, inna awwala man jahada Adamu, inna awwala man jahada Adamu, cewa lallai wanda ya fara jayayya cikin mutane shine annabi Adam. Shi ya fara musu. Abu ya faru ya ce a'a bai faru ba. Don haka sahabbai kowa ya kashe kunne na saurari ya aka yi annabi Adam ya fara yin musu da jayayya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha lamma khalaqa Adama masaha zaharahu. Lalle Allah lokacin da ya halicci annabi Adam ya shafi bayan annabi Adam. Fa akhraja zuriyatahu, ya fitar da dukkanin zuriyar annabi Adam. Ni ina ciki, kai kana ciki, shi yana ciki, dukkanin wani ɗan Adam yana ciki. Da su ga annabi Adam ya gwada mishi ya ce to kaga zuriyar kanan. Ya ce kaga wannan dangin mutanen nan biliyan kaza ko tiriliyan kaza, Allah kaɗai ya san yawansu. Ya ce dukkanin yawansu zuriyar ka ce.
Annabi Adam ya riƙa diddibawa, fara'a fihim rajulan yuzhiru, sai ga wani mutum yana ƙyalƙyali a cikinsu. Ƙyalƙyali kawai wannan mutum ke yi. Faƙala ay rabbi man haza? Sai ce ya rabbi wane ne wannan? Ƙala haza ibnuka Dawud. Sai Allah maɗaukin sarki ce wannan ɗan ɗanka ne annabi Dawud alaihi salam. Ƙala ay rabbi kan umruhu, ya ce ya Ubangiji menene tsawon shekarun da zai yi a duniya? Ƙala sai Allah maɗaukin sarki ya ce sittuna aman, zai shekara 60 ne ya mutu. Annabi Adam ya diba shekara 60, to me mutum ya yi ma cikin shekara 60? Ai bai ko fara bai ko sa ga baki ba, balle ya tamna balle ya haɗa ko? Don haka ƙala ya ce aya rabbi zid fi umrihi, ya ce ya Ubangiji ina roƙo ka ƙara cikin shekaru ne. Ƙala sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce la, ba zan ƙara mishi ba illa an azidahu fi min umrika, sai fa in ka yarda da cewa zan ƙara mishi ne daga cikin shekarunka. Wa kana umru adama alfa amin, su kuma shekarun da aka ɗiban ma annabi Adam shekara 1000 ne. Sai ce to ba laifi ya Allah, na yadda. Fa zadahu 40 aman, don haka ya ƙara mai shekara 40, ya cika nawa kenan? Ya cika shekara 100. Fakataballahu alaihi bizalika kitaban, don haka sai Allah ya sa aka rubuta wata takarda ta shaida game da wannan. Annabi Adam ya sa hannu, ni Adam na yadda da cewa na ƙara ma ɗana Dawud shekara 40 daga cikin shekaruna. Ya sa hannu. Wa ashhada alaihi mala'ika, Allah ya shaidar da mala'iku suka zama su ne shaida. Don haka aka kawo annabi Adam duniya ya ci gaba da rayuwa. Lokacin da annabi Adam ya kai shekara 960, kun ga mutuwa za ta zo ko? Falan mahata dara Adamu, lokacin da annabi Adam ya kusanci mutuwa, ya kai gargara ta mutuwa, a tathul mala'ika, sai mala'iku suka zo mishi liqabdihi domin su karɓe shi. Ƙala sai annabi Adam ya ce innahu qad baqiya min umri 40 aman. Yace to ai shekara 40 suka rage min. Faƙila lahu, sai aka ce mishi ka manta ne, innaka qad wahabta halibnika Dawud, ai ka ba da kyautar waɗannan shekarun 40 ga ɗan ɗanka Dawud. Ala annabi Adam ya girgiza kai ce kai ma fa'altu, ni fa ban san na yi ba. Mala'iku suka ce ka tuna fa, kai fa ka ɗauki wannan alƙawalin ka ba shi shekara 40. Ya ce ina, to ko ni na ga mutuwa ƙaƙa zan yi. Ya ce wa abrazallahu alaihi alkitaba, daga nan sai Allah ya bayyana mai wannan takardar, aka gwada mai takardar alƙawali. Wa shahidat alaihi mala'ika, mala'iku suka ba da shaida, suka ce to ka gani shekarun nan 960 yanzu su ne za ka yi, 40 ɗin nan ka bashe su, ka tuna? Ya ce eh to yanzu kan na tuna. To lokacin da ya tuna cikin rahama ta Ubangiji, Allah ya ce, shi na annabi ya ce fa'atammaha li Dawuda ma ata sana. Allah ya ce to 40 ɗin nan na ba Dawuda su zai cika su shekara 100 kenan ko? Wa atamma li Adama umrahu alfa sana, ya ce kai kuma annabi Adam na mayan maka da 40 ɗinka, na cika maka su su koma shekara 1000. Kun ga labari ya ƙare. Shi na annabi ya ce to wanda ya fara jayayya ya fara musu shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yana cikin al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 2270 da hadisi na 3519. Yana cikin al-Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 12928 daga Abu Hurairah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. So kun ga wannan ya karanta daga Abdullahi bin Abbas, afwan, Allah ya ƙara mishi yadda. Kun ga wannan ya karantar da mu cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki tun sadda ya halicci annabi Adam ya fitar da ruhi daga jikin shi ko? To shine a nan ya tara waɗannan ruhunan gabaki ɗaya ya gwada ma annabi ga 'yan aljanna ga 'yan wuta. 'Yan aljanna dama annabi Adam, 'yan wuta kuma a hagu annabi Adam.
To Annabi Adam ya tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya farin ciki da shi. Ya ce summa urija bina ila sama'i saniya. Sa'an nan daga nan sai aka ɗaukaka da mu zuwa sama ta biyu. Ya ce fastaftaha Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa ƙofa, ya ce a buɗe muna. Faƙala man anta? Aka ce kai wane ne? Faƙala ana Jibrilu, ya ce ni ne mala'ika Jibril. Ƙila aka ce wa mamma aka, wane ne yake tare da kai? Ƙala ya ce Muhammadun, Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ƙila aka ce wa qad ursila ilaihi? E, an aiko zuwa gare shi, lokacin yayi? Ƙala ce qad ursila ilaihi, tabbas an aiko gare shi. Ya ce fa futiha lana, sai aka buɗe mana ƙofa. Fa iza ana bi ibnayil khala, sai gashi na yi kicibis da 'ya'yan khala, 'ya'yan ya da ƙauna, 'ya'yan inna. An fahimta? Iyayensu ya da ƙauna ne. Su wane ne? Yahaya wa Isa alaihi salam, su ne Annabi Yahaya da kuma Annabi Isa alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kicibis da su. Kun ga a saman farko ya cimma Annabi Adam ko? A sama ta biyu kuma sai cimma Annabi Yahaya, wanda shine a Bible Kirista suke kira John ko? Sannan da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shine na ƙarshe, daga gare shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai ƙissa mai tsawo game da Annabi Yahaya ɗin da kuma Annabi Isa, da kan yadda zumuntarsu take, cewa iyayensu mata ya da ƙauna ne. An gane? Kuma haka ne, iyayensu mata ya da ƙauna ne. Amma ba mu da lokaci wanda za mu ambaci wannan ƙissar. Ala ya ce farahaba, don haka su biyu ɗin nan sai suka yi farin ciki bi da gare ni, wada aule, suka yi addu'a gare ni bi khairin, ta alkhairi. Wata ruwaya kuma suka ce marhaban bin nabi salih wal akhi salih, maraba da annabi nagari kuma ɗan uwa nagari. Suka yi mini addu'a. Yace sun ma'urija bina ila sama'i salisa, sannan aka ɗaukaka da mu zuwa sama ta uku. Da saman ta biyu ɗin nan zuwa ta uku kuma Allah kaɗai ya san iyakan nisan shi. Sannan samman kana ƙara yi sama suna ƙara girma. Duniya in ka jefa ta cikin saman farko haka ne kamar ka ɗauki sauro wannan ka samu daji wanda ya girma Afirka ka jefa shi a ciki, me zai tare ciki? Ko ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa cikin wannan duniyar tamu, me ƙwayar gero za ta tare cikin duniyarmu? To haka duniyarmu take tarewa cikin sama ta farko. To sama ta farko in ka ɗauke ta ka jefa ta cikin ta biyu, ita kuma abinda za ta tare shi ma bai wuce haka, kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa cikin duniyarmu ne. Don haka samman ƙara girma suke yi. Sannan duka ciki suke da mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ta yi gyatsa kamar gado wanda yake batun karyewa ya mai nauyi. Ya ce kuma ya cancanci ta yi gyatsa ɗin. Ya ce domin babu inda za ka jefa 'yan yatsunka haka face akwai wani mala'iki wannan gurin yana bauta ma Allah. Don haka an ɗaukaka da annabi, an yi tafiya wadda Allah kaɗai sai da tafiyan take. Gudun da ake ciki wannan tafiyar Allah kaɗai sai yadda yake. Don haka aka je zuwa sama ta uku. Ya ce fastaftaha Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa. Faƙila man anta, aka ce kai wane ne? Ƙala ana Jibrilu, ya ce ni ne mala'ika Jibril. Ƙila man aka, aka ce wane ne tare da kai? Ƙala ya ce Muhammadun, Annabi Muhammad ne. Ya ce ƙila aka ce wa qad ursila ilaihi, shi an aiko zuwa gare shi? Ƙala qad ursila ilaihi, ya ce tabbas an aiko zuwa gare shi. Ƙala ya ce fafutiha lana, sai aka buɗe mana ƙofa. Fa'iza Annabi Yusuf, sai gane kicibis da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Wa iza huwa qad u'tiya shatrul husni, shatarul husni, fa iza huwa qad u'tiya shatarul husni, sai gashi an bashi rabin kyawu ga baki ɗaya. Kyawun 'yan adam, an game 'yan adam kyawun suri guda, aka raba kyawu biyu, aka ɗauki rabi aka ba Annabi Yusuf, aka ɗauki rabi aka aje ana guguntawa ana 'yan mutane, shine za a ba har ƙarshen 'yan adam, 'yan autan 'yan adam wanda shine na ƙarshe. Sai ka ji an ce kai wance tana da kyau, ko kuma ita da kanta ta kama alfahari da kanta tana da kyau ko? To duk cikin rabin nan ne ake ɗiba aka bata. Shi Annabi Yusuf rabi aka ba shi. Shi yasa matan da suka gan shi ai suka yayyanka hannunsu ko? Falamma ra'ayna.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Kaga lokacin da matar basaraki ta neme shi, matan gari sun kama tseguminta, ana faɗin matar sarki ta nemi yaro house boy ɗinta, yaro mai aiki gidanta. Abin kunya, shiga faha hubba, ai so shi ne lulluɓe ta, ga ta da mijinta babban basaraki ta koma ma yaron gidanta. Ita kuma ta sayar da yaron yake, ba daidai yake da sauran yara ba. Ta iya hankuri ta kame daga gare shi ta kasa, don haka ta neme shi. To tunda ana zarginta, ana yi mata ɓatanci, gidajen buki ana ta tseguminta, sai ta tara su, ta samu abin yankan ta ba su, ta ce gashi nan su riƙa yayyankawa. Sai ta kira Annabi Yusuf ta ce ya biyo gabansu ya wuce. Ko da suka gan shi sai suka girmama shi, ko wace su ta saki baki tana kallo. Waƙaƙa ana aidiyahunna, suka yayyanka hannayensu, ba su ma san suna yanka hannunsu ba. Wa qulna hasha lillahi, suka ce tsalki ya tabbatar ma Allah, ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne. In haza illa malakun karim, kai wannan wani mala'iki ne mai girma. Daga nan sai bakin mutane ya rufe, sai aka koma ana labari, kai ashe yaron ga yanda yake. Sai aka koma ana labari, to ai wancan ta yi ƙoƙari ita da bata yanka hannunta ba. Ashe in suna suka zauna tare da shi ba, ai sai sun gugunci hannun ma gaba ɗaya. So an ba shi rabin kyau, gashi kuma shine mai daraja, ɗan mai daraja, jikan mai daraja, kama kunnen maji daɗin Allah. Annabi Yusuf ɗan ɗan Annabi Yaqub, kaga mai daraja ɗan mai daraja kenan. Annabi Yaqub ɗan ɗan Annabi Ishaqa, kun ga jikan mai daraja kenan ko? Sannan Annabi Ishaq ɗan ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga kenan kama kunnen maji daɗin Allah. Kun ga wannan yana cikin daraja ta Annabi Yusuf. Sannan musamman akwai sura sukutum ta Annabi Yusuf ko? Sura ce da ke karantar da mutum yanayin zaman duniya, wanda duk ya tsaya aka karantar da shi wannan suran daki-daki, tiryan-tiryan, bai iya zaman duniya ba, to har abada ba zai iya zaman duniya ba. Tana karantar da ɗan adam yadda duniya take da kuma yadda ake zama cikinta. To sai gashi ya yi kicibis da Annabi Yusuf, ya ce wa iza huwa, sai gashi Annabi Yusuf qad u'tiya shatar al-husni, an ba shi rabin kyawu. A raba kyau biyu an ba shi rabi, mu kuma duk rabin ne ake ta bamu. Yasa za ka gashi nan mun hito wasu mu kamar birai, wasu mu kamar me ko? Wani wajen biɗan mata ma sai an yi ta sabkan Ƙur'ani ko? Kun ga Malam Aminu mu yi ta mai sabkan Ƙur'ani.
Amma yan Allah so an dace ana kusa. Sauran su Albani. Ala ya ce farahaba, ya yi marhaban da ni, wada ali bi khairi, ya yi min addu'a ta alkhairi. A wata ruwayan ya ce marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih, maraba da annabi nagari kuma ɗan uwa nagari. Don haka aka ɗaukaka. Ala ya ce sun ma'urija bi ila sama'in rabi'a, sa'an nan aka ɗaukaka da ni zuwa sama ta huɗu. Fastaftaha Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa, faƙila aka ce man anta, wane ne? Ƙala ya ce ana Jibril, ni ne mala'ika Jibril. Ƙila aka ce wa mamma aka, wane ne tare da kai? Ƙala ya ce Muhammadun, annabi Muhammad ne. Ƙila wa qad ursila ilaihi, aka ce an aiko zuwa gare shi. Ƙala ya ce qad ursila ilaihi, ya ce tabbas an aiko zuwa gare shi. Ya ce fafutiha lana, aka buɗe mana ƙofa. Fa'iza annabi Idris, sai gane da annabi Idris alaihi salam. Farahaba bi, yayi marhabin da ni, wada ali bi khairin, yayi mai addu'a ta alkhairi. Wanda mun sa annabi Idris ko? Allah madaukakin sarki na cewa waskur fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا.
Allah madaukakin sarki ya ce waskur ya Muhammad, ka ambata ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fil kitabi ai fil qur'ani, ka ambata a cikin alqur'ani Idris mala'a annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya ce innahu kana siddiqan nabiyya, lalle shi annabi Idris ya kasance siddiqi ne, sa'an nan kuma annabi ne, mai gaskiya ne, sa'an nan kuma gashi annabi. Kaga annabta shi an buga mata stamp cikin Qur'ani ko? Wa rafa'anahu makanan aliyya, sa'an nan muka ɗaukaka shi matsayi wanda yake mai girma. Allah ya ba annabi Idris matsayi wanda Allah ɗai ya san girman wannan matsayin. An zo da ruwayoyi Isra'iliya daban-daban, ana bayanin wai wani irin matsayi ne. Wasu malamai suka ce an ɗauki rayuwa ta ne a cikin sama, in kowa a nan duniya ake ɗaukar rai ne, to shi a cikin sama aka ɗauki rai ne. Wasu malamai suka ce an ɗaukaka shi zuwa sama ta shidda, tun da rai ne sai da aka kai shi har sama ta shidda. Kun ga annabi ya tsere mishi kenan da sama ta bakwai, da saman sama ta bakwai ko? Kun ku ga ba ƙaramin abu ba ne. Wasu malamai suka ambata suka ce a'a, an kai shi har cikin aljanna ma. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, tafsirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, tafsirin Ibn Abi Hatim da sauran kutubu tafasir, zaka ga abubuwan da malamai suka ambata game da annabi Idris alaihi salatu wassalam. Ba mu da lokaci balle mu ce mu baje koli nan mu ambaci falaloli da girma mai yawa na annabi Idris. So amma a nan wannan sama ta huɗu ɗin nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da annabi Idris. Ya ce farahaba wa da ali bi khairin, ya yi maraba, sa'an nan ya yi mini addu'a ta alkhairi kamar sauran annabawan. Ta farko annabi Adam, ta biyu annabawa guda biyu, annabi Yahaya da annabi Isa, ta uku kuma annabi Yusuf, sama ta huɗu annabi Idris alaihi salatu wassalam. Gashi marice na yi, sai mu tsaya ga sama ta biyar kenan ko? Ala ya ce summa urija bina ila sama'il khamisa, sa'an nan aka ɗaukaka da mu zuwa sama ta biyar. Fastaftaha Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa. Faƙila man anta, aka ce kai wane ne? Ƙala ana Jibrilu, ya ce ni ne mala'ika Jibril. Ƙila wa mamma aka ce wane ne tare da kai? Ƙala Muhammadun, ya ce annabi Muhammad ne. Ƙila wa qad ursila ilaihi, aka ce an aiko zuwa gare shi. Ƙala qad ursila ilaihi, ya ce tabbas an aiko zuwa gare shi. Ya ce fa futiha lana, aka buɗe muna ƙofa, fa'iza ana bi Harun, ya ce sai gashi na yi kicibis da annabi Harun alaihi salatu wassalam. Farahaba wa da ali bi khairin, yayi maraba, sa'an nan yayi mini addu'a ta alkhairi.
Ya ce marhaban bin nabi salih wal akhi salih, maraba da annabi na alkhairi, annabi salihi, annabi na kirki, sa'annan kuma ɗan uwa na kirki. Ya yi mini addu'a, addu'a ta alkhairi. Wanda kun ga a sama ta biyar Annabi Haruna aka haɗu da shi ko? Ku dubi yadda aka jero su saman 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 sama, wanda idan ka duba ba mamaki kana iya cimma akwai wata munasaba ta yadda aka tsaro su haka. Kuma dukkanin hadisai sun zo da su jere haka, in ban da wasu hadisai da suka zo shuzuzan suka ambaci akasin haka. An fahimci wannan? Amma dukkanin hadisai sun ambaci wannan tsarin. Adam, sannan Yahaya da Isa a sama ta uku, Annabi Yusuf a sama ta huɗu, Annabi Idris a sama ta biyar, Annabi Harun alaihi salatu wassalam, wanda ya yi lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ko? Shi ne ɗan uwa Annabi Musa, wanda Annabi Musa ya buƙaci Allah ya haɗa shi da shi domin ya ƙarfafa shi su iya fuskantar Fir'auna.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Wanda insha Allahu ta'ala za mu tashi a kan Annabi Haruna alaihi salatu wassalam, sai mu tsallaka zuwa sama ta shidda, wanda a sama ta shidda zuwa sama ta bakwai nan ne manyan al'amuran suke, wanda insha Allah zuwa ranar Litinin in mun zo za mu ji waɗannan manyan al'amura, za mu ji abubuwa da dama. Yau mun koro karatun mun kawo shi daidai gaba wadda nan ne manyan al'amuran da duk za su faru a cikin wannan tafiyar, nan ne za su faru. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai mu ci gaba da yi ma kanmu addu'a ta wannan tashin hankalin da muke ciki, Allah ya muna maganin shi. Na so ma a ce na zo da wannan likafanin ko? Wasu sun ce bai kamata ba, ba sai an zo ba. An fahimta? Amma dai in Allah ya so za mu tura wannan likafanin, masu shi ma waɗanda za a ba sun ce za su zo su karɓa. To sannan suna buƙatan sadaka ta tufafi na sa waɗannan da dukkanin dai abubuwa waɗanda mai rai ka buƙata. Yanayi ne na rayuwa. Wasu sun riga mu gidan gaskiya kuma wasu na nan cikin wahala da firgici. Muna roƙo Allah ya fitar da mu cikin wannan matsalan. Allah ya muna gata, kuma Allah ya biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah, ka tsare mu. Ya Allah, ka taimaki addinin musulunci. Ya Allah, ka taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah, ka sa mu aljanna. Allah, ka sa mu aljanna. Allah, ka sa iyayenmu aljanna da kakanninmu da sauran musulmi gabaki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.